Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na shida. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Husaini ATK ya ce, ka san zan je kasuwa ko? Ya kamata ka bari na je, in na dawo zan ƙarasa maka. Babu yanda Hassan ATK ya iya, ala dole ya ƙyale Husaini ATK ya tafi kasuwa kuma ya zauna zaman jiran dawowarsa. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tun kan Husaini ATK ya dawo daga kasuwa, Hassan ATK ya kammala girki saboda Husaini ATK ya ji daɗin ƙarasa masa labarin Ƙazama Shalele. Shinkafa da miya yi tare da salad, sai wata farar wainar kwai da ya soya wadda ita ce mahaɗin abincin. Husaini ATK na dawowa bayan ya yi sallah ko hutawa Hassan ATK bai bari ya yi ba, ya kawo masa abinci. Yana gama ci ya ce, mu je zuwa ka ƙara samun labarin Ƙazama Shalele. Dariya Husaini ATK ya yi tare da faɗin, haba, no wonder mana daga kayi saurin girki yau, mu da muke zama har bayan la'asar ba kai mana girki ba, yau gashi a zahar har kayi girki. Lallai idan na gama baka labarin Ƙazama Shalele zan baka labarin Nisha yar Folio. Hassan ATK ya buɗe baki ya ce, shi ma labarin ya kai abin mamaki irin na Ƙazama Shalele? Hussaini ATK ya murmushi ya ce, kai dai bari na gama baka wannan sai ka ji wancan. Hassan ATK ya daɗa gyara zama ya kalli Hussaini ATK yana sauraron sa. Amarya Shalele yana zaune tsakiyar gado kan ta lulluɓe cikin mayafi wanda yake sheƙi. Murmushi Ahmad ya ta yi yana murna, yau ita ce ranar da zai more jin daɗin rayuwarsa wadda ya daɗe rabansa da samunta saboda ƙazantar mai daddawa. A hankali ya rinka yi mata magana ya kama ta wanda mayafin ya yaye. A hankali ya rinka yi mata magana ya kama ta wanda mayafin ya yaye. Wannan mayafin a yaye min shi na ga kyakkyawar fuskar nan taki mai ɗauke da annuri. Kasa motsawa Shalele ta yi sai murmushi da take ta yi cikin mayafinta. Miƙewa yi tsam daga wajen da yake zaune ya ƙaraso har kusa da inda Shalele take zaune, sai da ya zo gab da inda take sannan ya zauna ya tankwashe kafa kamar mai shirin fara cin abinci. Ya tsire ta da kallo yana murmushi, tsigar jikinsa ne ya rinka tashi. Tsigar jikinta ne ya rinka tashi kamar ta tashi ta zura da gudu, sai dai babu dama. A hankali ya Ahmad ya saka hannunsa ya yaye mayafin da yake lulluɓe a kan Shalele, ya rinka rafka hamdala don godiya da mahalicci da ya mallaka masa wannan zuƙeƙiyar mata. Nan take ya haɗe yawun bakinsa wanda ya soma taruwa. Shalele ta yi kyau ba ƙarya, don fuskar nan ta sha makeup kamar ba ita ba. Matsalar ɗaya cikin jikinta da kuma gudun kada ƙamshin turaren da aka bulbula a ɗakin da jikinta ya ƙare. A hankali ya kuma magana, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyakkyawar sura. Hakika na yi dace da samun ki matsayin matata. Banda murmushi babu abin da Shalele yake. Ya kuma cewa, ya kamata ki tashi ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallah domin gode wa mahaliccinmu. Sallar ma Shalele ba wani yin ta take ba, jifa jifa take yi. Jin haka da ta yi ta ce, na yi sallah tun a gida. Ahmad na dariya ya ce, sallar? Shalele ta ce, eh. Ya kuma cewa, wannan sallar ta daban ce, ba irin wadda kika yi a gida ba. Ki tashi ki je ki ɗauro alwala ki zo mu yi sallah, sannan mu ci wani ɗan abun dan na san kina jin yunwa. Murna Shalele ta yi, daman yunwa take ji, yunwa take ta ji. Ta ce shikenan. Nan dai ya taimaka mata ta miƙe tsaye duk da tana jin kunyarsa, ta shiga toilet ta shashafa ruwa a fuskarta da hannu da kafa ta yi yadda makeup ɗinta ba zai caɓe ba. Shafar kai kuwa ba ta yi ba gudun kada ɗaurin ɗan kwalinta ya kwance. Akan ɗan kwalin ta shafa ruwan kaɗan. Fitowa ta yi ta zauna jiransa tana sunkui da kai kamar mara gaskiya. Shi ma ya shiga ɗauro alwala ya fito ya ja su sallah suka yi suka idar. Hankalin Shalele na kan bakar ledar da take ajiye. Bayan sun idar, Ahmad ya kalli Shalele ce, bari na leƙa na kira abokiyar zamanki dan na haɗa ku ku ga juna, kowa ya san kowa. Shalele ta ce haka ne. Ya miƙe tsam ya nufi ɗakin mai daddawa, yana ƙarasawa ya fara toshe hanci har ya ƙarasa ciki. A kwance ya same ta ba yadda take saboda ciwon da cikinta yake. Nan ya matsu.
Nan dai ya samo mata magani a ɗakin sa ya bata, ya ce mata in ya so gobe ya haɗa su su ga juna. Ta karɓa, shi kuma ya fita zuwa ɗakin amarya Shalele. Shalele ma bata da wani kishi, yana shigowa ta ce, "Ina yayar take?" Ya ce ba ta da lafiya, cikin ta ne yake ciwo, gobe na haɗa ku. Shalele ta ce ba matsala. Nan dai suka ɗauko plate suka buɗe kazar da take kunshe cikin leda, aka juye ta a plate. Shalele tun kanta ci take haɗiyar yawu. Ko da suka fara ci, zuge zuge abar da ta yi tas ta taune kashin ta zubar ta tukar. In ta samu wani kashin mai laushi ma haɗiye tukar take. Yana kallon ta yana dariya, ita ko bata ji komai ba ko a cikinta. Suna gamawa suka fara shirin kwanciya. Ahmad wani farin ciki ne yake ziyartar zuciyarsa, ji yake kamar daren sallah, har ya ƙaƙu ya ga an gama komai. Da kansa ya ɗebo mata kayan da za ta canza, sleeping dress. Bata yi musu ba, ta karɓa ta saka abinta, shi ma ya canza nasa, sannan ya kashe fitila za su nutse duniyar soyayya mai armashi. Kashe fitilarsa ke da wuya suka jiyo ihu mai rikitarwa. Da sauri ya miƙe ya kunna fitilar, suka kalli juna shi da Shalele suna sauraron inda ihun yake fitowa. Ganin Hussaini ATK ya yi shiru ya sa Hassan ATK cewa, "Kada ka ce min anan zaka tsaya min, dan Allah, ihun menene?" Hussaini ATK fuskar sa cike da tausayi ya ce, "Cin ruwa nake ji, bari na sha ruwa na huta." Hassan ya tashi da sauri ya kawo masa ruwa, ya ce, "Duk laifina ne da na baka abinci ba ruwa, yanzu gashi dole sai na jira ka huta." Daga nan ya zauna zaman jiran Hussaini ATK ya huta. Hussaini ATK na cikin hutawa ya fara layin bacci, alamar bacci na shirin ɗaukar sa. Ganin haka ya sa Hassan ATK saurin jijjiga shi yana cewa, "Kada ka yi bacci, dan Allah ka ƙara samun ihun menene." Hussaini ATK ce, "Shikenan, cika ni na ƙarasa maka." Hassan ATK cika shi yayi, ya miƙe sosai ya gyara zamansa, shi ma Hassan ATK ɗin ya daɗa gyara zamansa, sannan Hussaini ATK ya ci gaba da bashi labari. Sai da suka saurara sosai sannan Ahmad ya gano ihun Mai Daddawa ne. A guje ya fita. Shale ta ce, "Lafiya, me ya faru?" Ahmad ya ce, "Ina zuwa." Ahmad na fita ya tarar da Mai Daddawa a wajen ɗakin ta, ta dafa ciki, gudawa male-male na ta zuba, banda amai da take ta kwararawa, wani irin wari ne ya cika wajen. Nan ya taimaka mata ya ɗauko abin kwashewa, sayanta ne duk ya biya kama shi, sai da ya san kuma menene ƙazantar ta ne ya jawo mata. Shirin da Shalele ta ji yayi yawa ne yasa ta ja ƙofar ta ta rufe tare da kashe fitilar ɗakin, ta ja bargo ta kwanta ta yi bacci. Shi kuwa Ahmad yana tare da Mai Daddawa, gudawa na ta zuba ta ko ina, akai akai take zubowa. Gashi dare yayi, balle su tafi asibiti, ya rasa ya zai yi, dole ne ya samo mafita. Da sauri ya miƙe kai tsaye ɗakin sai nufa cikin magungunan da yake tarawa na taimakon gaggawa ko da irin hakan za ta faru. Ya yi ta bincikawa don samun maganin da zai tsaida gudawar, bai samu wani magani ba sai zinc. Ya so ya samu ORS ya haɗa mata da shi saboda aman da take da kuma ruwan jikinta da ta rasa, amma bai samu ba. Sai dai ya yi godiya ga Allah da ya samu zinc ɗin ma, tun da shi ma zai tsayar mata da gudawar. Kawo mata yi, da ƙyar ta samu ta sha don ta ɗan samu relief. Amai yaƙi tsayawa, ga wari da ya cika ko ina, ala dole ya tsaya a wajen dan ba yadda zai yi. Haka ya ta haƙilon gyara wajen da ta ɓata. Dare na ta daɗa yi da ya ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai ya samu ya maida ta cikin ɗakin ta, wanda shi ma ɗakin duk ta ɓata shi da kashi da amai. Ransa a ɓace na takaicin daren farkonsa da yake ƙoƙarin kubce masa, ya ce da ita, "Wai tun yaushe kike wannan aman?" Ko magana ba ta iyawa saboda murƙusun ciwon cikin da take. Ya sake magana a karo na gaba, nan ma ta kasa cewa komai. Haka ya ƙyale ta, ya ta ɗauki ba daɗi wajen gyara wajen, yana yi yana toshe hanci. Ji yake kamar shi ma ya kwarara aman. A haka har dare ya tsala yana tare da Mai Daddawa. Da ya ga kamar kashin ya lafa da aman, sai ya ƙyale ta ya nufi ɗakin Shalele, wadda tuni ta jima da bacci, ƙofar ma ta rufe, ba irin bugawar da bai yi ba Shalele bata buɗe ba, bata ma san yana yi ba, tana can tana bacci sai munsharinta da yake jiyowa. Takaici ne duk ya kama shi, shikenan ya rasa daren farkonsa wanda ya daɗe yana tanadi. Ya tafi falo ya zauna ya haɗa kai da giwa har barci ya fara ɗaukar sa. Ba yadda ya iya Bayan da ya iya ya kwanta kan kujera. Gari na wayewa Ahmad ya tashi, bayan ya yi sallah ya fara ƙoƙarin haɗawa amarya breakfast. Mai Daddawa daman bata runtsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare, don ko da Ahmad ya bar wajenta ci gaba da amai da gudawar ta yi, tun tana iya magana har ta kasa cewa komai, yunkurin ma kasawa ta yi don sosai ta galabaita. Duk wannan abin da yake gudana Ahmad bai sani ba, a tunaninsa komai ya tsaya, don haka ne ma ya ƙi leƙawa wajenta da wuri, ya fara tsayawa idan sun gama shiryawa sai su shiga shi da amarya Shalele. Ko tashi Shalele bata yi ba, tana bacci har ƙarfe 8 bata yi sallah ba, sai da Ahmad ya je tashe ta tukunnan ta tashi tana miƙa baki, duk yawon bacci duk ta ɓata filo da ta kwanta da yawu. Ya ce ta tashi ta je ta yi sallah. Shalele kamar ba za ta tashi ba, da ƙyar ta miƙe ta shiga toilet ta wanke fuskarta, ta kuskura bakinta ba tare da ta wanke ba ta fito. Ƙarfe 9 na safe suka ji bugun gida. Hassan ATK mararece ce, "Kar ka ce a nan zaka tsaya, su waye suka yi bugun? Ka ƙara samun dan uwa, dan uwa, wannan yayi guntu." Cewa da dariya Hussaini ATK yayi ya ce, "Har ka ban dariya, bacci ne na ji ya cikin ido, kar na fara yi maka shirme, ka bari da ɗan yi kaɗan da tashi sai na ƙarasa maka." Hassan ATK ce, "Ka yi kaɗan, ina jira." Dan ya zauna zaman jiran farkawan Husaini ATK dan ya ƙarasa masa labarin ƙazama Shalele. Husaini ATK bai daɗe yana bacci ba ya farka, inda ya ci gaba da bawa Hassan ATK labarin ƙazama Shalele. Ƙarfe 9 na safe suka jiyo bugun gida. Da sauri Ahmad ya tafi dubawa, ko da ya je buɗewa sai ya ga wata budurwa baka gajeriya 'yar gaje-gaje kamar almajira, jikinta kuwa kamar an tono ta daga rami, sai washe baki take cikin mamaki. Ahmad take dubanta, ganin irin murnar take kamar ta san shi yasa yayi sauran tambayar ta, "Lafiya, daga ina malama?" Tana dariya ta ce, "Wajen amarya Shalele na zo." Kamar ya hana ta shiga cikin ciki, musamman yadda ya ganta kamar kwancen hauka, dan a tunaninsa ƙarya take, sai kuma ya ƙyale ta shiga, ya ce, "Shigo." Ta ƙarasa har ciki, ya nuna mata ɗakin Shalele. Tana shiga falo suka yi ido huɗu da Shalele. A guje Shalele ta tafi wajenta ta rungume ta don bata bari ta ƙaraso inda take ba, sannan suka koma kan kujera suna murnar ganin juna. Shi kuwa Ahmad tsayawa yana kallon su, ganin yadda suka yi farin ciki da ganin juna, hakan ya ƙara ba wa Ahmad mamaki. Ya shiga zance da zuciyarsa, ko ta ya Shalele ta san wannan kuma oho. Shalele ta yi murna da ganin ƙawarta Sarauniya Bilet, wadda ta daɗe ba ta gari sakamakon aljanu da take fama da su, wanda har ta kaita da sun ɗauke ta tsawon shekaru, sai daga baya cikin roƙon Allah suka dawo da ita. Shine ta ji labarin Shalele ta yi aure, aka kwatanta mata gidan ta su. Sarauniya Bilet tun asalinta da Shalele ƙawayen juna ne na amana, kuma ita ma muguwar ƙazama ce, ta dalilin ta Shalele ta daɗa koyar ƙazanta fiye da wadda take. Sarauniya Bilet abin da ta fi so ta fi sha'awa bai wuce warin kashi ba, don duk inda ta ji warin kashi tana wajen kamar wata mai ciki. Suna cikin ganawa da juna bayan da Ahmad ya basu waje ne kuma suka jiyo kukan Mai Daddawa. Gaba ɗaya suka dunguma, har da shi Ahmad ɗin da ita Sarauniya Bilet duk suka nufi wajen Mai Daddawa. Ga duk wanda ya ga Mai Daddawa dole ya tausaya mata, musamman irin ramar da ta yi cikin lokaci ƙanƙani kamar wata mai ciwon ƙanjamau. Halin da Mai Daddawa take ciki ya wuce a kwatanta, jikinta ya yi tsamari, gudawa bata tsaya ba, zubowa kawai take. Aman ma babu saurarawa, tausayinta ne ya kama Ahmad da Shalele. Ita kuwa Sarauniya Bilar ta samu abin da take so, sai wani lasar baki take kamar wata mayya. Sake matsawa ta yi dab da inda Mai Daddawa take kamar za ta lashi kashin da yake zubowa daga jikin Mai Daddawa. Ahmad kuwa hannunsa ya riƙe da hancinsa, ganin abin da Sarauniya Bilar take yasa ya kasa shiru, ya sai da ya tanka, "Ki dawo daga nan mana, zafa ki bata jikinki." Ya yi mata nuni da gefen da suke tsaye. Dariya Sarauniya Bilar ta yi ta ce, "Karka damu, babu komai." Bai san abin nema ne ya samu ga Sarauniya Bilet ba, kallonta ya rinka yi kamar wata mahaukaciya, shi ya ma rasa me zai yi, duk ya kasa komai. Mai Daddawa na zuba a ƙasa, bata ko iya motsawa. Shalele ma bata ce komai ba, kuma bata jin warin wajen, bata jin.
Bata jin warin wajen ya dame ta tunda ta saba shakar irinsa har ma fiye da wanda ya fi shi. Tunanin Ahmad ɗaya, ta ya zai ɗauki Mai Daddawa ya saka ta a mota? Muddin ya saka ta za ta ɓata masa mota da har ya daɗe warin bai bar jikin motar ba. Ya sake wani tunani, ko dai na je na samu ma'aikatan asibiti su zo da kansu su ɗauke ta, ina ganin hakan zai fi, tunda in na ce zan tsaya na gyara ta na kuma ba wa kaina wuya, ba ma zan iya shiga wannan caɓalɓalin kashin ba. Matarka ce, kada ka yi haka, wani sashi na zuciyarsa ne ta rinka raya masa hakan. Ganin sun yi jigun-jigun a wajen yasa dole ya miƙe ya fita ya samo a daidaita. Shalele da ƙawarta Sarauniya Bilat suka saka Mai Daddawa ciki aka tafi asibiti. Aka tafi kai ta asibiti, su kuma aka bar su a gida. Dawowa wajen kashin Sarauniya Bilat ta yi, ta zauna kamar mai shirin lasar kashin. In ta gano Shalele sai kuma ta fasa. A nan waje ta zauna tana shaƙa ba tare da ta tashi ba, tunda ita abin da take so kenan. Shi kuwa Ahmad a kusa da direba ya zauna, baya kuma Mai Daddawa suka kwantar. Duk da matarsa ce amma yana ƙyanƙyami zama kusa da ita, ƙyanƙyamin zama kusa da ita saboda ƙazantar jikinta, banda kuma kashin da ya daɗa ɓata mata jiki. A haka dai har suka isa asibiti. Sauka a guje ya shiga cikin asibiti ya kira ma'aikata suka zo suka ɗauke ta aka shiga da ita don ba ta taimakon gaggawa, inda aka sanar da likita ya shiga ɗakin da aka kwantar da ita don ceton rayuwarta. Can kuwa amarya Shalele da ƙawarta Sarauniya Bilat su kaɗai suke gida. Shalele shigewa sashinta ta yi ta ƙarashe sauran wainar kwan da ya soya musu da sauran kajin da ya ajiye wanda shi kansa bai samu ya ci ba. Bread ɗin ma gaba ɗaya ta ƙarasa cinye abinta, bata bar komai ba. Sarauniya Bilat na can gaban kashin, har cikin ɗakin Mai Daddawa ta shiga tana shakar warin. Hannunta ta sa tana goga kashin da ya zuba a ƙasa, tana kalla tana dariya kamar wata mahaukaciya. Duk wani abinci da Ahmad ya tanada musu, Shalele sai da ta ɗauko ta cinye. Kayan abincin da ta saka, kayan barcin da ta saka da dare su ne dai a jikinta, babu wankin baki bare kuma alwala da sallah. Sallama suka ji 'yan ganin amarya har sun fara isowa. Ƙawayen Shalele su Maryam Kano, Manaf yar baba, su Fatima Muhammad Suleiman da wasu daga cikin group ɗin Fikirar Marubuta. Ko da suka shigo sai suka ji wani wari yana tashi ya doki hancinsu. Nan da nan suka ja mayafansu suka fara toshe hanci har suka ƙaraso, hannunsu na dafe kan hancinsu. Suna isowa tsakiyar gidan suka yi kicibis da Sarauniya Bilat hannunta na mai da mai da kashi. Dariya Zainab Ilyasu ta yi tare da faɗin, "Ha ha ha, su Sarauniya Bilat an samu abin da ake so." Sauran suka ce, "Lallai kuwa." Sarauniya Bilat na ganin su ta nufo inda suke tana dariya ta ce, "Rai kan garai, kuna nan yadda kuke, manyan manya manya gatan wasa." Ja da baya kowacensu ta yi gudun kada ta shafa musu kashin da yake hannunta, don za ta aikata yarinyar da take bin toilet toilet ta zauna da duk guraren da ta san kashi na fita ko warinsa na tashi, bare wanda yake hannunta, ita ba komai za ta ji dan ta shafa wa mutum ba. Jin gidan yayi tsit kamar babu kowa yasa suka tambaye ta ina amarya take. Nuni ta yi musu da ɗakin Shalele suka wuce ba tare da sun tambaye ta abin da yake faruwa da ita ba. Suna isa falo Shalele suka tarar ko wanka bata yi ba. Na amarya guda kallon kallon suka hau yi wa juna, babu yadda ba su yi da ita ba da ta tashi ta yi wanka ta kimtsa, sabida zuwa anjima akwai masu zuwa daga group ɗin Fikirar Marubuta. Jan hakan yasa ta ce, "Su waye masu zuwa kuma?" Ranta a ɓace ta yi tambayar. Maryam Kano ta ce, "Maza ne za su zo su yi wa ango alasanya alkhairi, ke kuma su kawo miki kyautarki." Shalele ta kuma ɓata rai ta ce, "Maza kuma?" Fatima Muhammad Suleiman ta ce, "Eh, su AY Indabo, su Jahid Kimboy, Dr. Zaid da Zaid da dai sauransu duk za su zo. Kin ga ya kamata a ce kin gyara jikinki kafin su zo, kada a zo a ga amarya a haka." Sai a lokacin Shalele ta saki ranta ta ce, "Na ji daɗi da kuka faɗa, yanzu zan je na shirya." Tun kan ta tafi suka tambaye ta abin da ya faru a waje. Gani yadda gidan ya lalace da kashi da amai, Shalele ta kwashe labari ta zayyane musu zare da abawa. Suka ce ba su ga ta zama ba, gwara su taimaka su gyara mata gidan kafin su tafi. Suka fita suka janyo ɗakin Mai Daddawa suka rufo dan ba za su iya shakar numfashin ba muddin yana buɗe. A hakan ma ya suka iya, da ƙyar suka saka Sarauniya Bilat ta wanke hannunta da 'yan dabaru. Fatima Muhammad da Maryam Kano su ne masu wanke wajen, sauran kuma masu zuba ruwa.
Har suka gyara wajen. Shalele bata yi wanka ba, fuska kawai ta wanke, ta shafa mai, ta yi makeup, ta ɗauko wata tsohuwar atamfarta wadda tun tana gida ta saka. Suna dawowa daga falo suka tar da Shalele ta hakince kamar mai karɓar baƙi. Nan suka shiga yi mata siya, suna cewa lallai sai ta cire kayan ta sake wasu, kamar ta tana amarya a ganta da wasu matattun kaya. Da ƙyar dai Shalele ta canza kayan, sannan suka zauna zaman hira irin ta ƙawaye, suna bugar cikin Shalele don ta zayyane musu abin da ya faru a daren jiya. Ahmad da ke asibiti yana tsaye ya kasa zama, jira yake ya ga likita ya fito ya faɗa masa halin da matarsa take ciki. Da ya zauna sai ya miƙe kamar wanda ake tsirarsa da allura, sai zarya yake, ya kasa nutsuwa tun lokacin da ya ji ihunta daga baya, kuma ya ji ɗif, hankalinsa ya ƙara tashi. Yana cikin wannan hali ya ji motsin buɗe ƙofa, likita ya fito da sauri sauri ya ƙaraso wajensa don shaida masa halin da take ciki. Likita ya ce Hassan ATK jinsa ya yi sanyi, Hassan ATK jikinsa ya yi sanyi, ya kalli Hussaini ATK ya ce, "Me likita ya ce?" Hussaini ATK ya ce, "Zan ɗan yi karatu, ka san ina da exam, idan na gama zan ƙarashe maka." Ba yadda Hassan ATK ya iya, ala dole ya ƙyale Hussaini ATK ya yi karatun ya gama don ƙarasa masa labarin ƙazama Shalele. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu tsaya, za mu jira Hussaini ATK domin ya kammala karatunsa sai ya ƙarasa mana labarin ƙazama Shalele. Za mu ji yadda za ta kaya. Ga dai likita nan ya fito ya rufi Ahmad, so za mu ji me likita zai ce ma Ahmad. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin samun abun mu da kazarar mun ɗaura akan lokaci.